Musamman manyan baƙinmu, 'yan uwa abokan tafiya, manyan baƙi da suka wannan guri, da manyan wakilai na ƙungiyoyin duniya wanda suka zo wannan jiha tamu suke ba da gudunmawa ta kowane fanni, musamman fannin kiwon lafiya a jihar Kano, da manyan baƙi, sarakuna, hakimai, masu unguwanni da dagatai da suke wannan guri, musamman wakilin mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, da kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugaban riko na ƙaramar hukuma, ta majalisar jiha mai wakiltar Tarauni, da sauran manyan baƙi, jami'an tsaro, 'yan jaridu, ma'aikatan gwamnati, musamman da suka fito daga ma'aikatan lafiya, maza da mata, sauran magoya baya, da 'ya'yanmu da jikokinmu ga sunan suna ta ɗaga Abba gida gida. Muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara ma wannan asibiti a wannan ƙaramar hukuma ta Tarauni domin ƙaddamar da zagaye na farko na makon inganta lafiyar mata, jarirai da ƙananan yara na shekarar 2024 a wannan jiha tamu. Ina so na yi amfani da wannan dama da gode wa kwamishinan ma'aikatan lafiya da ma'aikatansa da irin hoɓɓasa da suke yi su ma na tabbatar da cewa wannan jiha, musamman mata da yara ƙanana da jarirai, sun samu kulawar da ya kamata. Inganta tsarin kiwon lafiyarmu, musamman ta hanyar mai da hankali sosai wajen kai ɗauki ga matakan rigakafi da samar da waraka da za ta inganta lafiyar iyaye mata da jarirai a wannan jiha tamu ba abin wasa ba ne. Mata su ne iyaye, ‘ya'ya ƙanana suna iyaye na gobe, su ne shugabanni na gobe, musamman kuma wajen tarbiyya da samar da ilimi na yara. Shirin nan na kula da lafiyar iyaye mata da yara ƙananan, muna ƙoƙari mu ci gaba da shiri wanda ma'aikatar lafiya ta fito da shi na samar da magunguna ga mata masu haihuwa da kuma yaran da aka haifa kyauta a faɗin wannan jiha tamu. Muna kuma yin ƙoƙari wajen samar da ingantaccen abinci mai gina jiki da shirin kakkaɓe cutar shan inna ta hanyar mai da kai sosai da bayar da goyon baya ga allurar rigakafi. Tuni mun kammala shirye-shirye na faɗaɗa shirin magance yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki zuwa ga ƙananan hukumomi 22 Wanda suka fi samun wannan cuta na malnutrition. Haka kuma muna ƙari akan kafa muhimman cibiyoyi a faɗin jihar baki ɗaya wanda za su ringa bayar da ɗaukin kula da lafiya mai inganci da kuma sauƙin samu. Ina son sanar da ku cewa gwamnatin jihar Kano tuni ta amince da tsarin nan na inshorar lafiyar mutane na ƙasa wanda muka daidaita shi don dacewa da addininmu da al'adunmu. Wannan gwamnati tamu ta mayar da hankali sosai wajen ƙoƙarin rage mutuwar mata da jariransu a lokacin haihuwa. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da ba da kulawa yadda ya kamata. Muna nan muna ƙoƙari wajen daƙile yaɗuwar cutuka da za a iya magance su ta hanyar rigakafi, musamman zazzaɓin malaria da cuta mai karya garkuwar ɗan adam HIV da tarin fuka da sauransu. Gwamnati ta samar da gagarumar nasara da inganta asibitocinmu, musamman asibitin Shakatafi a mazaɓu 484 da ke faɗin wannan jiha tamu. Mun kuma mayar da hankali sosai wajen gyarawa da inganta dukkan manyan asibitoci kamar yadda na yi jawabi a baya. Ina so na sanar da ku cewa kasafin da muka yi a bana muka ware wa lafiya kuɗi wanda ya zarce abin da kuke da. Banda kasafin kuɗi wanda muka ba mu harkar ilimi, babu wani ɓangare wanda ya samu kulawa kamar ɓangaren harkar lafiya a jihar wannan jihar. Haka kuma muna sanar da ku za mu ƙara faɗaɗa shirin haihuwa kyauta a dukkan ƙananan hukumomi da cibiyoyin lafiya da ke faɗin wannan jiha tamu. A wannan lokaci, a wannan yanayi nake ƙaddamar da wannan shiri da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama na zagaye na farko na maganta makon inganta lafiyar mata, ƙananan yara da jarirai na wannan shekara ta 2024 a wannan jiha tamu. Yadda aka zo wannan guri lafiya, muna addu'a ga Allah subhanahu wataala ya sa mu kammala wannan taro lafiya, kuma kowa ya koma gidaje da wajen aikinsu lafiya. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.